Ina Kano sati kaman 4 da ya wuce, na ziyarci ɗaya daga cikin iyayenmu, Alhaji Aminu Ɗanta ta uba yake gare mu, kuma kamar yadda na sha faɗa, yana ƙaunata don Allah, matuƙar ƙauna, yana so na na haƙiƙa. Iya ce waɗanda zan kalla na ce iyaye ne, kuma yana ce waɗanda nake ganin su sune dattawan Najeriya, dattawa na haƙiƙa da muke da su. Dattijo ne kuma mutumin kirki ne. Hadha huwa ma nahsibuhu wallahu hasibuhu wala nuzakki ala Allahi ahada. Shekararsa 90 da yan kai. Muna taɗi, ya ce mun, "Wallahi malam, ni ban san me yasa Allah ya banni a bayan ƙasa ba har yanzu. Duk abokaina sun kare, wallahi na fi sha'awar na tafi." Na ce, "Baba, Allah yana son ka ne. Me dalili?" Na ce, "Ai Annabi ya ce mafi alkhairin ku shine wanda kwanakinsa suka yi tsawo a duniya kuma ayyukansa suka yi ƙwarai, suka yi yawa. Yanzu a yau kayi ba asuba?" Ya ce haka ne. "Kayi azahar?" Haka ne. "Kayi la'asar?" Haka ne. "Kayi magariba?" Ya ce haka ne. Na ce, "Kuma kayi isha?" Ya ce duka na yi. Na ce, "To wanda ya rasu ai bai yi su ba. Yau aikin alkhairi nawa kayi? Ba za ka iya irga ba. Wanda ya riga ya tafi shikenan, sun kare masa. So da haka Allah ya tsawaita ma kwanan dan iya son ka ci gaba da bauta masa ne. Ai hatsarin tsawon kwana shine zama mutum ya zama ya yi kwanaki kuma yana cikin sabon Allah. Kaga mutum ɗan shekara 80 a gidan giya, ko kaga mutum shekaransa 80 da matan banza, ko mai shekara 80 ko 90 a duniya amma tunaninsa duniya ne ba lahira ba. Kuma duk inda ake harkar duniya yana gaba-gaba, kuma baya tunanin Allah a harkar duniya, sai me? Sai ita duniyar. To wannan shine abin tsoro, shine wa sharrukum man tala umruhu wa sa amaluhu. Hatsarin shine a daɗe a duniya a cikin sabon Allah. Wannan bala'i ne. Ya da shi yasa ka'ida, idan kwanakin mu suna karuwa, kusancin mu ga Allah ya riƙa karuwa, ya zama imanin ka na yau yafi na jiya, na gobe kuma zai fi na yau, kuma ga dattakun ka na karuwa. Shine fa addini. Amma babu hatsarin da ya wuce kana dattijo, yadda ɗanka yake mu'amala da duniya kai ma haka kake. Wani lokacin ma ka fi shi makanta akan duniyar, to an shiga uku. Allah ya ji kan Haruna Oji, ya ce in an girma a san an girma, don Allah a rinka tunani. In ka girma kan ka san ka girma mana. Shi yasa nakan ji tsoro na ga mutum yana ɗabi'un da 'ya'yansa suke yi. Yasa dattawa a riƙa jin tsoron Allah. In mutum ya shekaru suka manyanta, ka fi 'ya'yanka yin sallah akan lokaci, ka fi su yin azumin nafila in kana da lafiyar da za ka yi, ka fi su karatun Ƙur'ani. Don me? Don kai ne role model ɗinsu da kai suke koyi. Duk abin da ba ka so a yi, to kai kar ka aikata. Babu takaicin da ya kai a ga babanka yana abin da bai dace ba a cikin mutane. Shi yasa nakan yi nasiha ga dattawa, don Allah, auren yarka ne ko auren ɗanka ne, don Allah addininmu da culture bai dace ka je kana rawa a wurin ba. Nakan ji kunya na ga mutum shekaransa bila adadin ya furfura ko ina, wai tsaya yana wai rawa a wurin auren yarsa. Haba, ai an yi asara. Shi yasa an kaga wannan sai ka ce mun gode wa Allah da ya sa dattawa suka haife mu. Ba mu taba ga iyayenmu suna wannan shedancin ba, ba mu taba gani ba. Ba za ka taba ga in dattijo haife ka wai ka gan shi wai a gaban ka ya zo yana zubar da mutunci, ba ka taba gani ba. Kai ka san dattijon ka an fito a masallaci ne, shikenan an shiga gida. Abin da ka sani kenan, an tashe ku sallan asuba, tashi ku tafi masallaci. Haka muka san dattawan mu. Allah ta'ala ya gafarta musu, ya ji kansu.